Ku yi mana subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Sai da ya gaji da yawon neman tukuna ya sake tambayan ta, "For God's sake, tell me where your house is." Cikin kakkausar murya ya mata magana ta take jin take jikin ya fara bari, hawayen da ke makale ya karasa gangarowa. Shiru ta yi, ta kasa ce mishi komai. Magana ya sake yi, "Are you this dumb? Na ji Sadiq na cewa kina da ilimi." Tsaki ya sake ja ya ce mata, "Okay, tell me right now, 'cause you have wasted my time a lot." Ce mishi ta yi, "Ni fa ban gane hanyar nan da ka bi ba. Ba ta hanyar nan muke bi ba mu in za mu." Bai bari ta karasa magana ba da take yi ba ya ce mata, "Get out." Da ƙarfi kai ta ɗago da ta kalle shi don ta ƙara tabbatarwa da gaske yake. Ce mata ya sake yi, "I said get out." Kasa yin komai ta yi a lokacin, sai da ya miƙa hannun shi ya buɗe mata ƙofan sannan ya ƙara ce mata, "Out." Ko ledan da an mata bata bata tsaya ɗauka ba, ta buɗe motan ta fita. Tana fita ya fuski motan kamar wanda zai tashi sama. A wajen Batul ta tsaya ba tare da ta san abun yi ba, ga tsoro da ya cika ta. Tsoro ma take ji ta yi motsi don gani take wani abin zai kama ta. Kuka ta saka a hankali tana kiran baba. Wayanta ta ciro ko za ta ga miss call ɗin Ahmad, amma ta ga babu. Takaici yasa take kiransa kuma mayar da wayar cikin jaka. Tsugunnawa ta yi a wajen ta kifa kanta a cinya ta ci gaba da kuka, don ita bata ma san ina ne nan ya kawo ta ba. Gashi anguwan babu commercial vehicles bare ta ce za ta hau ɗaya ya kai ta gida. Shirin da anguwan yayi ne yasa ta ɗago kanta ta sake dubawa ko za ta samu mafita. Da ta ga babu yadda za ta yi ne sai yanke shawaran kawai ta tashi ta yi ta tafiya ko za ta samu yadda za ta yi. Tun da ya bar wajen hankalin shi yake kanta, tuƙi yake cike da damuwa. Ya ma za a yi mutum ya ce bai san hanyar gidansu ba idan ba rainin wayo ba? Tambayar da ya yi wa kanshi kenan tare da jan tsaki. Tunawa da ya yi da fuskanta da yadda hawayen ke gangarowa daga idonta ne ya sa shi saurin take birki da ƙarfi. Mutane ne ke ta yi mishi horn amma bai kula su ba. Parking gefen titi ya lokacin da ya ce, "Ta ci sa'ar na san darajar human." Wayan shi ya ɗauko ya lalubo lambar Farida ya kira. Tana ɗauka ya ce, "Ke, ina ne anguwar su ƙawarki?" Ce mishi ta yi, "La ya Abu, har yanzu ba ku ƙarasa ba?" A tsawace ce, "Tell me what I asked you and don't cussing me." Ce mishi ta yi, "Lagos Street ne, behind Leventis ya Abu, wani abu ne ya faru." Bai jira ta ƙara magana ba ya katse wayan, yana ajiye wayan ya juya motan hanyar da ya bar Batul a wajen. Yana isa inda ya bar ta ya duba ya ga bata nan sai ɗan kwalinta da bata san ya faɗi ba a ƙasa. Gun fitowa ya ɗauka ya jefa bayan motan shi, a hankali ya dinga bin hanyar. Daga can ya hango ta tana tafiya tana share hawayen da ke zubowa a idonta. Ƙarasawa ya inda take yayi mata horn, bata juyo ba sai ci gaba da ta yi da tafiya da sauri. Wani horn ɗin ya sake mata amma bata juyo ba, sai ma sauri da ta ƙara saboda tsoro. Gabanta ya je ya tsaya da motan, buɗe mata ƙofa ya ce mata, "Get in." Ko kallon shi bata yi ba ta ci gaba da tafiya. Fitowa shi ma ya daga motan ya bi bayanta don ran shi ya soma ɓaci. Yana isa wajen ta ya kama hannunta ya jawo ta har wajen da yake. Fuske hannunta ta yi da ƙarfi ta ce, "Dole ne sai na shiga motar kai malam?" Bata ankara ba sai ji ta yi ya saka ta cikin motar, ya yi banging ƙofar sannan ya zaga ya shiga ya tada motar ya bar wajen. Kuka ta dinga yi a motar uwa wata ƙaramar yarinya. Karar gudun sa ya haɗa da dukan steering wheel ɗin motar ya ce, "Damn it, sai ka ce warce ya sato." A ran shi faɗi yake duk sa'an ne suka jawo masa. Yana zaman zaman sa ganin har lokacin bata fasa kukan da take bai sa ya buɗe firgin ɗin motar ya ɗauko handkerchief ya miƙo mata. Kin ƙarfa ta yi, wani haushi ya kuma kama sai ya mayar da hanky ɗin. Wani gida suka kusa wucewa ta yi sauri ta ce mishi, "Ga gidanmu nan." Birki ya taka ya yi horn a gate ɗin yana jira a buɗe. Bata jira an buɗe ba ta fita da sauri ta shige gidansu. Binta da kallo cike da ɓacin rai. Ya fi minti 10 a ƙofar gidan ba tare da ya tafi ba. Idon shi ya faɗa kan ledan da ke ajiye, ɗauka ya fito ya yi sallama da mai gadin ya miƙa mishi, ce mishi na Batul ne. Kiran sunanta da ya yi ne ya sa shi jin wani iri, ya juya ya koma mota ya tada ya tafi. Tana shiga gidan hanyar garden ta yi ta wanke fuskanta da kyau don kar a ce ta yi kuka. Da sallama ta shigo falon, ba kowa sai anti da Abid, a hannunta tana bashi madara. Ƙarasawa ta yi cikin falon za ta hau bene bayan ta ce wa anti ta dawo. Ta ji anti ta ce, "Batul, zo nan, me ya sami idonki ya canza kala? Kuka kika yi?" Da sauri ce, "A anti, kaina ne ke ciwo. Tunda na je na ce zan dawo ma amma ta ce in bari sai da yamma a dawo da ni." Tana gama maganar ta stairs da gudu da ido anti ta bita, ba wai don ta yarda da abin da ta faɗa ɗin ba. Tana kaiwa last staircase ɗin ta ji sallama mai gadin su ya shigo da leda, wai a bawa Batul, in ji mutumin da ya kawo ta. Anti ce.
Ya ajiye, yana ajiyewa ya tafi abin shi. Batul kam tsayawa ta yi tana kallon shi har sai da ya ajiye ya fita tukuna ta taɓa bakin ta tafi, don ita ta ma manta gaba ɗaya da batun abin da Amma ta bata. Ɗakin ƙannenta ta buɗe ta leƙa, don a cike take da Ahmad da picking call ɗinta, kuma bai kira ta ba bare ya zo ɗaukan ta. Tana buɗewa ta ga ɗakin ba kowa, an tattara shi tsaf, sai ƙanshi da sanyi yake yi kamar ba shi ne a hargitse ba ɗazu. Rufewa ta yi ranta a ɓace don ta so ta same shi ya faɗa mata dalilin shi na ƙin ɗaukan wayanta. A jikinta ta ƙarasa ta buɗe, tana shiga ta tarar da shi kamar yadda ta fita ta bari, sai ɗan gyara da aka sake yi. Kayan jikinta ta cire ta shiga toilet. Bathtub ta shiga ta cika shi da ruwan ɗumi. Tana shiga ta dinga kukan da bata san dalilin yin shi ba. Sai da ta yi mai isanta sannan ta fito daga cikin bathtub ɗin ta nufi sink ta yi alwala. Fitowa ta yi daga toilet ɗin, gaban mirror ta je ta shafa mai, ta fesa turare masu sanyin ƙanshi. Da ta gama ta ƙarasa gaban closet ɗinta ta buɗe ta ɗauko kayan bacci. Gown ne na SpongeBob iya gwiwa ta saka, ta saka hula blue, sannan ta shimfiɗa sallaya ta hau ta da sallah. Isha tana idarwa ta hau makeken gadon ta kwanta. Remote ɗin AC ta ɗauka ta ƙure to the highest volume. Duvet ɗinta ta janyo ta rufe duka jikinta da shi. Wayanta ta ji yana ringing kamar ba za ta ɗauka ba. Ta janyo shi da ƙafa ta ƙara a kunnenta. A hankali ta amsa da "Hello." Daga ɗaya ɓangaren aka amsa da "Sweetheart, I was worried about you. Ina ta trying number ki, it wasn't going. Kun isa gida lafiya?" A hankali Batul ta ce, "Farida, ina gida." Jin muryar Batul ya ƙasa ya sa ta tambaye ta, "Batul, are you okay?" A hankali Batul ta ce, "Yeah, I'm okay. Ya Amma? Ki ce mata na gode." Katse ta Farida ta yi ta ce mata, "Ya Abu ya kira ni wai in faɗa mishi inda gidanku yake." Batul ta ce mata, "Ina ta yi mishi describing ne bai gane ba, shine na ce ya kira ki ya tambaye ki, amma ai tun ɗazu muka zo har ma na kwanta." Ce mata ta sake, "Bari in barki sai da safe tun da har kin kwanta." Jikin da sanyaye ta ajiye wayan dan ta san ba lafiya ba ta take ba, saboda ko za ta yi wa kowa shiru ba ta yi wa Farida, ta san maybe wani abu ya hana ta haɗa ta da Ya Abu. Tuƙi yake yana tsaki, kwata-kwata fitar da ya niyyar ma fasa ta yi. Wayan shi ne ya yi ringing, duba mai kiran ya yi sannan ya jona wayan da speaker motan kamun ya ɗauka. Yana ɗauka ya ce, "Sai yanzu kika ga daman kira na kenan?" Daga ɗaya ɓangaren cewa aka yi cikin siririyar murya da kana ji ka san an lanƙwashe ta. "Bai kai ma ƙasan ba, da gangan na ƙi kiran ka ba, ka san muna ta ibada ne kuma muna tare da family." So bai bari ta ƙarashe maganan bai katse ta da cewa, "Ya su Mommy? Yaushe ne dawowanku?" "Su Mom na lafiya, next week za mu dawo. Ai za ka zo ɗaukar mu kuwa. Even have something for you. A zo mun fita ɗazu mun fita da su Mom mun je Bin Dawud, na ga wani tulare an ce shi ne latest of the month, na siya maka don har su Prince Hamdan ma shi ne nasu for this month." Bai bari ta ƙarasa maganan bai ce mata, "Okay, yanzu ina driving, I will get back to you when I reach home." A sanyaye ta ce, "I wait, okay, bye, take care." Ta katse wayan. Kullum suka yi waya sai ya mata hali, amma babu komai, ai mom ɗinta ta ce mata in dai ta aure shi komai zai yi normal. Sai da ya tadda ta yi da shi, shi ma har ya zo ya fita ya fita son shi. Ayyanawa ta yi a ranta, ai tun da tana da kyau za ta yi anything possible ya so ta fiye da komai. Tunanin hakan ne ya sa ta wani dariya mai sauti. 'Yan ɗakin hotel ɗin ne suka juyo suna tambayan ta me take yi wa wannan dariya. Murmushi ta sake yi ta ce musu, "Tunanin yadda zan yi da Abu Traf nake yi da yadda zai so ni in mun yi aure." Ta taɓa matar da ke gefenta ta ce, "Yazi, wallahi ina son shi, ba za ki gane ba ne." Wacce aka kira da Yazi ɗin ce ta ture mata hannu daga jikinta ta ce, "Rabu da ni dalla, an yi an yi ki rabu da yaron nan kinki, ni ban ga wani abu da yake da shi ba in ban da tsaho da ya ɗebo kamar Isha da girman kai kamar wani basarake. Ga manyan mutane nan na son ki, amma kin nace wa ƙaramin yaro da ya baki 'yan shekaru, in ban da wulaƙanta ki babu abin da yake yi. Dubi fa, ko yanzu da kika kira shi ce miki yayi sai yanzu kika ga daman kiran shi, shi me yasa ba zai kira kin ba? An rainin wayo kawai." Ta ja tsaki ta ci gaba da danna wayar ta. Yarinyar ta sake cewa, "Yazi, ba za ki gane ba ne, da kin san wahalan da na sha kamin ya fara kula ni, ke da kanki za ki ce in ci gaba da haƙuri saboda in yi cika mafarki na dan na aure shi. Kuma ai ina son shi, tun first day ɗina a school nake bin shi yana shunning ɗina har na samu yana kula ni. Yanzu ai ba zan yi missing wannan opportunity ba. Yanzu kawai jira nake mu yi aure, komai zai daidai yadda muke so." Yazi ta ce mata, "Ke kika sani, ni dai ki raba ni da labarin wannan sarkin tsawon naki." Ta ci gaba da abin da take. Tashi yarinyar ta yi ta fita daga Ɗakin tana dariya. Anti ce ta tura Fa'iza ta duba mata ko Batul idon ta biyu. Da ta je sai da ta leƙa, hasken da ta gani ne yasa ta shiga ya a hankali ta ce mata, "Ya Batul, anti tana kiran ki." Bata tashi ba ta ce wa Fa'iza, "Gani nan zuwa." Fa'iza na fita ta tashi tafi bayan ta. After ta duba fuskanta a mirror, ta ga ya ɗan zama normal. Tana sauka ƙasa ta ga duka 'yan gidan a falo, kowa ya.